Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a ranar Litinin ɗin nan ya buƙaci 'yan Najeriya da cewa su ci gaba da yi masa addu'a tare da fatan cewa za su bashi sauran lokaci, musamman da tafiyar da abubuwa da ya kamata a ƙasar nan. Ya ce Najeriya abin take buƙata a halin yanzu shine addu'o'in 'yan Najeriya domin ganin cewa abubuwa sun daidaita. Shugaban ƙasar yana wannan bayanai ne wani bikin cika shekarunsa 76 da haihuwa a duniya, wanda aka shirya biki na musamman don ganin cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kawo irin wannan lokaci da kuma irin abubuwan da aka samu musamman a cikin waɗannan shekaru. To koya 'yan Najeriya ke kallon wannan roƙo nashi? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. Tuni dai ma'aikatan majalisar dokoki ta ƙasa suka tsunduma yajin aiki. Idan za a iya tunawa, a kwanakin baya sun yi zanga-zangar lumana cewa zai za su tafi yajin aiki bisa waɗansu haƙoƙinsu da majalisar ba ta ba su. To a ranar Litinin ɗin nan tun suka riga suka tsunduma yajin aikin. To koyaushe za su dawo? Abin da za a jira a gani kenan. Ɗahiru Ahmad ne yake maka sallama a cikin shi na 137 na shekara ta 2018. Kafin jin dukkanin waɗannan bayanai, sai Aliyu Gora ya karanto mana labaran siyasar duniya.
Fadar shugaban kasa ta ce tsohon shugaban kasa Goodluck Jonathan ne dalilin da ya sa shugaban Muhammadu Buhari ya samu jinkiri wajen naɗa ministocinsa. Idan ne za a yi tunawa, an rantsar da shugaban Muhammadu Buhari ne a ranar 29 ga watan Mayu na shekara ta 2015, amma sai bayan watanni 6 ya naɗa ministocinsa. Mai magana da yawan shugaban kasa Garba Shehu ya ce Jonathan bai ba shugaban Muhammadu Buhari takardun miƙa mulki ba sai kwanaki 2 kafin ya sauka daga mulki. Sai dai mai magana da yawon kwamitin yaƙin neman zaɓen Atiku Abubakar, Mustapha Shaibu, ya ce shugaban Muhammadu Buhari ya saba jingina wasu mutane laifi a duk lokacin da wani abu ya faru. Ya ce abin dariya ne jinkirin da shugaban Muhammadu Buhari wajen zaɓen ministocinsa, duba da cewa ya kwashe shekaru 12 yana takarar kujerar shugaban kasa, amma ya kashe sama da kwanaki 160 kafin ya zaɓi ministocinsa. Shugaban kasa Muhammadu Buhari ya buƙaci 'yan Najeriya su ci gaba da haƙuri da gwamnatinsa, sannan su ƙara ba shi lokaci domin ya iya isar da manufofinsa da shirin gwamnatinsa ga 'yan Najeriya. Idan dai za a yi tunawa, a ranar Litinin 17 ga watan Disamba na shekara ta 2018 ne shugaban Muhammadu Buhari bikin murnar zagayowar ranar haihuwarsa. A cikin jawabin da ya, shugaban Muhammadu Buhari ya jinjina wa 'yan Najeriya, sannan ya buƙaci su gaba da haƙuri da gwamnatinsa, a kuma ƙara masa lokaci domin ya samu ya cika alƙawuran da gwamnatinsa ta yi wa 'yan Najeriya. Bayan fareti da sojojin Najeriya suka yi wa shugaban Muhammadu Buhari domin karrama wannan rana, ministan tsaro Mansur Dan Ali da shugaban ma'aikata na fadar shugaban ƙasa Abba Kyari duk sun miƙa masa katin taya murna a madadin ma'aikatan fadar. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ƙasa INEC za ta yi aikin haɗin gwiwa da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC da wasu hukumomin tsaro wajen daƙile matsalar sayan ƙuri'u a zaɓen shekara ta 2019. Shugaban hukumar Farfesa Mahmud Yakubu ya bayyana wa manema labarai haka a Lagos, inda ya ce sun ɗauki matakin ne da zummar karya lagon ɓata garin 'yan siyasa masu sayan ƙuri'u a lokutan zaɓe. Farfesa Yakubu ya ƙara da cewa ba za a amincewa masu kada ƙuri'a su shiga rumfunan zaɓe da wayoyin salula na zamani ba, a wani mataki na tabbatar da ingantaccen zaɓe da 'yan Najeriya za su yi madalla da shi. Wannan da yana zuwa ne yayin da shugaban Muhammadu Buhari ya ki sanya hannu akan ƙudurin yi wa dokar zaɓe kwaskwarima, lamarin da ya sa 'yan adawa suka alakanta matakin da yunkurin jam'iyyar APC na shirya makarkasiyar lashe zaɓe a shekara ta 2019.
Sannu da sauka ɗan mutanen Gora. Mai saurari, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da kai. Batun da ya shafi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya cika shekaru 76 a duniya a halin yanzu. An ji shugaban ƙasan ya roƙi 'yan Najeriya da cewa ci gaba da yi masa addu'a tare da yi wa ƙasa baki ɗaya addu'a don ganin cewa ƙasar ta zauna lafiya da kuma ci gaban yalwar arzikin ƙasa baki ɗaya. Ya ce a irin wannan lokaci, musamman dai da ake tunkarar zaɓuka, akwai buƙatar 'yan Najeriya su ƙara ruɓanya addu'o'in da suke wa ƙasarsu da kuma sanya kishin ƙasar a zukatansu don ganin cewa Najeriya ta ɗore a matsayin ƙasa ɗaya tare da tabbatar da cewa abubuwa suna tafiya yadda ya kamata. A ɓangare ɗaya, an ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi wa wani ma'aikacin aikin jarida cewa ya ƙara masa ko kuma ya rage masa shekarunsa a lokaci irin wannan na barkwanci, kamar yadda aka san shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a wasu lokuta. To kuma dai ya 'yan Najeriya ke kallon wannan kalamai na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a halin yanzu da kuma irin roƙon da ya kan batun da shafi maganar addu'a a ƙasa? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. Ma'aikatan majalisar dokoki ta ƙasa waɗanda suka haɗa da majalisar dattawa da kuma majalisar wakilai tuni suka riga suka fara yajin aiki a ranar Litinin ɗin nan. Idan za a iya tunawa, a kwanakin baya an ji sun yi kuraren tafiya yajin aiki, sai dai shugabannin majalisar, wato Bukola Saraki da kuma Yakubu Dogara, su lallashe su don ganin cewa za su yi baccin ƙoƙarin su na ganin cewa an biya su waɗannan haƙoƙi nasu.
Amma dai a ranar Litinin nan sun tsunduma yajin aiki. To ko yaushe ne ake sa ran za su dawo daga wannan yajin aikin? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. Ana kallon cewa wannan yajin aiki na ma'aikatan ka iya shafar ayyukan mai majalisa, musamman wajen ɗawainiyarsu da kuma irin abubuwan da ka je ka dawo na yau da kullum, da kuma irin abubuwan da ake kallon cewa za su iya faruwa musamman dai a majalisar. Idan za a iya tunawa kuma, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai gabatar da kasafin kuɗinsa a zauren majalisar a ranar Laraban nan mai zuwa idan Allah ya kai mu, kamar da ya riga ya bayyana musu cewa a ranar 19 ga wata zai kai daftarin kasafin kuɗi na shekara ta 2019. To ko yaya abin zai faru? Shin waɗannan ma'aikatan za su dawo bakin aikin su kafin lokacin koko a'a? Abin da za a jira a gani kenan. Ministan wasanni da harkokin matasa, Barista Solomon Dalung, ya yi ƙarin haske kan kalaman da Farfesa Ango Abdullahi ya yi, wanda ya ce ai suna cikin wannan tafiya tuni, kuma bai ga inda aka ce a cikin ƙungiyar ba cewa a dawo daga rakiyar tafiyar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ya ce wannan ra'ayi ne irin na Farfesa Ango Abdullahi a cikin wannan tafiya, amma ba ta mutanen Arewa ba. Barista Solomon Dalung kenan, ministan harkokin wasanni da kuma jin daɗin matasa a Najeriya, ke da lokacin bakinsa kan kalaman da Farfesa Ango Abdullahi ya ce waɗancan ra'ayi ne kawai irin na Farfesa Ango Abdullahi, amma ba ra'ayin ƙungiyar dattawan arewacin Najeriya ba. Ya ce har suna tare da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Wani lauya mai zaman kansa a birnin tarayya Abuja, Barista Aliyu Abdullahi, ya tofa albarkacin bakinsa ne kan waɗansu batutuwa da shafi maganar siyasa a Najeriya, wanda ya ce akwai buƙatar mutane su ƙara mai da hankali a kai da kuma irin tafiyar da ake a halin yanzu, da kuma irin mutanen da yake kallon cewa ya kamata a runguma a cikin tafiyar shekara ta 2019, ba tare da aka yi da irin abubuwan da suka yi ba a gefe. Ya ce dole ne su zaɓi masu kishin ƙasa kuma su tabbatar da cewa abubuwan da ake tunani cewa za su iya yiwuwa, musamman ga a Najeriya.
Wannan bayani da shugaba Muhammadu Buhari ya yi, ina wurin a lokacin da ya yi wannan jawabi a wani taro da aka yi, wanda taron ya haɗa da magoya bayan shi shugaba Muhammadu Buhari da kuma jarumanmu na masu mana fina-finai a ƙasarmu na Najeriya. Saboda haka abin da ya sa kuma wannan jawabi ya dawo shugaba Muhammadu ya yi da kuma mutane, musamman ma magoya bayan shi, suka ji daɗi. Kar mu manta, a shekarar 2015 akwai mutane da yawa da suka mara wa shugaba Muhammadu Buhari baya. A bisa wannan mara bayan nan ya sa ya kai ga nasara. Amma akwai wasu da suka samu kansu a cikin mukaman gwamnati, a madafin iko, waɗanda ba tare da su aka yi wannan tafiya ba. Har ma aka ga a cikin waɗanda aka yi tafiyar da su an samu raunin imani akan wannan tafiya, saboda sun ga kamar a dafa abinci ne, sai lokacin cin abincin ya yi sai a samu wasu daban waɗanda ba da su aka yi cefane ba, ba da su aka yi wannan dafuwan abincin ba, su kuma suka zo bisa dining table suke cin abincin. Kuma abin da ya jawo haka, saboda wasu masu ba shawara ne waɗanda su kansu ba su san yadda tafiyar siyasa take ba, kuma ba da su aka yi tafiyar siyasa ba. Amma yanzu shugaban Muhammadu Buhari ya ɗau banza, ya ce ya alkawarin wannan abin zai canza. Yanzu karar 2019, in Allah ya kai mu kuma in Allah ya so yarda, waɗanda za su shiga cikin gwamnati, mutanen da suka mara mai baya, suka sha wahalar shi, suka yi tafiyar shi, in dai har kana da irin abin da ya dace a yi tafiyar nan da kai, yara ma za su samu wurin wata rawan da za su iya bugawa, mata za su fara samu fiye da irin yadda aka sa su a tafiyar baya, saboda ya gano cewa ƙashin bayan shi ne jama'a ne, al'umma marasa galihu, talakawan Najeriya su ne, ba wai mutane kaɗan ba masu hali, kuma ya san da haka.
Wasu za su iya cewa ashe daman shugaba Muhammadu Buhari yana da masaniyan cewa mafi akasarin mutanen da suka taimaka mai ya kai ga nasara a zaɓen 2015 ba a ba su komai ba. Yana da masaniyan haka kenan.
Na ɗaya ne, ba za a iya cewa bai da masaniya ba, saboda in muka ce bai da masaniyar waɗanda suke aiki a ƙarƙashin shi, ba shi ke jan ragaman mulkin gwamnati shi ba, ko ba haka ba? Sannan ba za mu ce ko ya yi watsi da magoya bayan nashi bane, ba haka bane. Kada mu manta ya aka yi aka kafa jam'iyyar APC. In ka bi tarihin kafuwar jam'iyyar APC, za ka gano matsalar da aka samu. Ba shugaba Muhammadu Buhari kaɗai bane da magoya bayan shi kaɗai bane suka kafa wannan jam'iyya. Suna ɗaya ne daga cikin jam'iyyoyin da suka zo suka haɗu, haɗin gwiwa ne. Akwai ɓangaren Bola Ahmed Tinubu gaba, akwai ɓangaren APGA daga wurin Rochas Okorocha, akwai ɓangaren sabuwar PDP, akwai ɓangarori da dama da suka yi rawar gani wurin ganin cewa an ƙwace mulki a hannun jam'iyyar PDP a lokacin nan. So a lokacin nan da aka hau mulki, ba yadda za a yi shugaba Muhammadu Buhari take so shi.
Ne zai faru. Amma yanzu tunda an saka wa mutane waɗanda suka bada gudunmawa mai girma, yanzu ya kamata tafiya ne da ya yi a zaɓe halattattun ɗan jam'i suke bin Buhari, wanda suka yi amanna da irin aƙidar Buhari. Yanzu ne mutane za su ga irin waɗannan mutane a madafun iko.
Barista Aliyu Abdullahi kenan, wani lauya mai zaman kansa a wani birnin tarayya Abuja, ke tofa lokacin bakinsa kan waɗansu batutuwa suka shafi siyasa. Shi kuwa Alhaji Muhammadu Murtala jigo ne a cikin jam'iyyar APC jihar Kaduna. Ya ƙarin haske ne kan irin abubuwan da shugaban Muhammadu Buhari a wannan lokaci, musamman irin tafiyar da aka yi kawo yanzu da kuma irin nasarorin da ya samu tun lokacin da ya karɓi shugabanci kawo yanzu, da irin abubuwan da yake kallon cewa ya zama zakaran gwajin dafi a cikin tafiyar.
Shekara 16 da suka yi ita PDP da yake magana, sun tuka tuwo ne sun sa wa mutane a baki, ba su da abun faɗi. Sun shekara 16 ba su wa kowa komai ba, ba su abin da za su je su yi kamfen da shi, sai suka koma yanzu suna magana kamfen akan yunwa. Yunwa kuma wa shugaba ke tuka tuwo ya ba al'umma ƙasa ya je yana sa musu a baki ba. Abin duk da shugaba ke wa al'umma a ƙasar shi, Buhari ina ƙoƙarin yawa al'ummarsa, kuma yana nan ina yi, ina kan yi. Shi sa muke so ya jajirce ya zo ya sake neman wannan shekara hudun din a ci gaba da taimakawa al'umma yadda za a yi rayuwar mutane ya kankama, a samu ilimi, yara su samu makaranta mai kyau. A harka abinci, shekara 10 suka sun taɓa ciyar da ɗan wani a makaranta? Ba su taɓa yi ba. Sai wannan lokaci, wannan lokaci ne ake ciyar da mutane.
Wani martani za ka maida wa masu cewa babu abin da ya bambanta jam'iyyar APC da PDP?
Wannan magana banza suke. Su mutanen PDP ai sun ɗauki jakarsu sun tafi, sun ɗauka gida gidansu ne, gida ba gidansu bane, gidan APC ba gidansu bane, shugabancin Buhari ba na mutanen PDP bane. Sun ɗauka ne can za a kama su a ɗaure, suka dawo nan suka nemi mafaka. So nan ɗin suka ga suka zo suka ga babu sauƙi, shi sa suka sake ɗaukar jakar suka gudu. Kuma ina tabbatar maka wannan zaɓe da za a zuba ba za su ci zaɓe, yawancin su da yawa ba zaɓaɓɓun ba za su ci zaɓe ba, saboda an riga sun tona kansu asiri, an gan su, an san ko su waye su.
Amma su abin da suke cewa ɗan Najeriya yanzu haka ba zai iya ci da kansa sau uku a rana ba.
Wannan magana ce irin tasu wanda ke kuma ba za ka hana su su yi ta ba, saboda ba su da abun faɗi. Saboda duk mutumin da bai da abun faɗi ba za ka hana shi ya faɗi duk abin da yake so ba. So abin da suke so su faɗi kenan su faɗi, amma al'ummar da suka shugabanci shekara 16 ba su al'umma komai ba, yau su dawo saboda abun kunya ne su je su yi lacca. In ka lura ai abun nasu ya yi sanyi, ko ina ma ba sa zuwa saboda ba su da abun faɗi. Mun riga mun gane su, ba su da abun faɗi. Haƙuri za su yi su zo abu Buhari a ci gaba da mulkin nan, ya gyara ƙasar nan, in ya so koma waye bayan ya yi mulkin shekara 8 ya taimaka al'umma, al'umma ƙara cin gaba a ja layi.
Kai kana cewa su zo a su yi haƙuri a Buhari, su kuma suna gaya wa 'yan Najeriya cewa su 'yan Najeriya su yi haƙuri su daure a kori gwamnatin yunwa ba.
Ai gwamnatin Buhari ba gwamnatin yunwa ba ce, ta fi ƙarfin a ce mata gwamnatin yunwa. Gwamnatin PDP ta ce gwamnatin yunwa. Kullum kuma suna nan hanyar EFCC, kullum suna nan hanyar kotu. To me suke da shi za su ga mutane? Biliyan nawa a yamman zaɓe aka wayi gari sun kwashi kuɗin al'umma, biliyoyin daloli suna rawa kansu. Akwai wani shi shugaban zuwa ganin malamai, akwai shugaban tara mutane a ina. Mutane suna jira ne su zo lokacin zaɓen ya zo, za su yi mamaki da abin da za su gani. Sai an wayi gari in aka ce mutum ya ce shi dan PDP ne ya zura da gudu. Ina tabbatar maka da wannan.
Alhaji Muhammadu Murtala kenan, jigo a cikin jam'iyyar APC, ke faɗin irin abubuwan da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a lokuta da musamman dai a cikin wannan shekaru ukun da ya ana tafiya a halin yanzu. Sai ɓangaren mu na Mai Gaskiya, wanda waɗansu masu kishin tafiyar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ke ɗaukar nauyin kawo muku a kullum.
Jama'a, barkanmu da saduwa ta cikin sabon ɓangaren Turbar Demokradiyya mai lakabi Sai Mai Gaskiya, inda mukan zanta da wasu masu kishin Najeriya da kan bayyana mana irin nasarorin da aka samu a gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari. A yau za mu mayar da hankali ne akan yaƙin da ake yi da cin hanci da rashawa.
Ga waƙar Janaral Buhari Hero.
Gero ubangidan da
Ya yaki ƙwarai. Mutane ne, ka san mutane azzalumai ne. Duk abin da za ka yi, in ba ka in ba wannan shi da abubuwa da suke saman da da suke samu da irin abu da suke ba su iya samu ba. Ya yi ƙoƙari. Yanzu mutum ba zai karɓi kwangila bai yi ba. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, ba za ka ce ka shiga kuɗin gwamnati ka je ka shiga kawai ka yi ba kuɗin gwamnati ba kama ka ba. Na biyu kenan. Bayan haka akwai abubuwa da yawa da yake ta yi shi ma wannan abu. In ka duba yanzu, kowa yanzu ba za ka je banki ko ka je na ka ce ka je in za ka karɓi kuɗi a banki, Sai an san da kuɗi na ito ba za a baka ba. Sai an daga na ito a da shi ne abu da suke kira money laundering. Ba zai yi ba yanzu. Ko kuda ake kawa zuwa maka kuda a banki ka ce ai kuɗi ka ne, sai an bincika na ya fito. So kowa na tsoro wannan. Wannan tana nan. Kuma har ila yau shi bai bari ba, bai bari nan yana ta wannan abu cewa in Allah ya yarda sai ya cima kowa maganan shi an ci da rantsuwa, sai an bar shi dole duk yadda za a yi. Don babba wannan ba da Najeriya ba za su ci gaba. Kasan Turai da suka ci gaba ba sa wannan abu, sun fi so kasan su. Shi ne abun da za su yi daidai a haka suke yi. To sa duk wannan yanci a gaba ba shi ne. Ka duba lokacin zaɓe, a tanin zaɓen, duba dubbai miliyoyi da ake ta ɗiba daga banki ana bayarwa kan zaɓe. Kuda da ya kamata a ba a yaki da shi, mutane kawai suna ta ɗiba, ana an raba ma sarakuna da fastoci da malamai, ana ta ba su lokacin zaɓe ɗin nan. Kuma duk kuɗin namu ne, kuɗi da ya kamata a raka da shi shine suna ta ci. So don haka wannan abu babu shi ne kaji wasu malami da wasu pastor suna ta surutu akan cewa ai Buhari kaza kaza, suna ta surutu don ba su samu na ci ba. So abun da ya sa kenan.
Misali, yanayin yadda wayanda ake sa ran sun ci kuɗi gwamnati da sauransu, an zo ana tarsasa su gaba, suna ana tatso wani abu a hannunsu. Sannan wa'insu wayanda suke da niyyar yi ko kuma wanda suka fara sun fara ja baya akan wannan abu da suke so su yi a gaba, wanda ake ta cewa cin rashawa da cin hanci. Mutane da dama suna ja baya akan al'amarin, yana shafar wa'insu, wa'insu kuma suna ta gyaruwa akan al'amarin.
Nasarorin da aka samu akan ɓangaren cin hanci da rashawa, 'ya'yanmu da in aka ce maganar jarabawa ba sa samu a makaranta saboda 'ya'yan manya da suke ba da kuɗi na cin hanci da rashawa da ba sa samun ci gaba. Amma yanzu alhamdulillah 'ya'yanmu suna samun ci gaba sosai, bakin gwargwadon iyayen da suka iya, bakin gwargwadon ake ba su, ba kuɗi ba, ba don komai ba, saboda ƙwazonsu da Allah ya ba su suke ake amfani da shi. A wannan gwamnatin mun ga canjin haka, falillahi alhamdu. Gaskiya fi sabilillahi, ka san ɗan adam an ce tara yake bai cika goma ba. Ɓangaren cin san kai da mutane suke cewa, ka san akwai 'yan adawa, akwai waɗanda iyayen gidansu aka taɓa sai su ce an nuna son kai, akwai waɗanda su kuma su aka taɓa sai ce an nuna son kai. Wanda yake shi Buhari dama kafin ya hau shugaban ƙasar nan ya ce shi na kowa ne kuma shi ba na kowa ba ne ba, saboda kamanta gaskiyarsa da bakin gwargwado da yake yi akan karagar mulkinsa.
Saboda mu wannan gwamnati za mu ce an yi ta ma saboda mu ne, saboda irin wannan abubuwa da yake faruwa ba mu taɓa samun gwamnatin da ta fito da maganan yaƙi da cin hanci ta fito zahiri, ko kai waye ba a duba wani matsayi da kake da shi, ko kana ganin kana da wata takama, abin da kake takama da shi. Wannan gwamnati bata damu da kuɗinka ba, bata damu da wani duk wani influence wani daman da kake da shi ba. Da ta tabbatar da ta hukunta ka inda abin da ya ka yi amfani da shi, wanda ko da abubuwa ne na gwamnati, ko kuɗaɗen gwamnati ne, ko wani abu na gwamnati wanda ka juya shi ya zama halaliyanka. To wannan gwamnati muna gani tana ƙoƙari ta kwato hakkin talakawa a mayar ma asusun talakawa. Yanda muke gani za a kama mutum, da mu gani ko ban mu gani da idon ba, da mu gani a screen a TV, da mu ga mutum komin matsayinsa za a hukunta shi.
Zaka kuma muka kawo ƙarshen wannan ɓangaren na Sai Mai Gaskiya wanda AA Anko suka ɗauki nauyin kawo muku. Sunana Abdul Yusuf. Mu huta lafiya.
Ga waƙar Janaral Buhari Hero.
Gero ubangidan Dauro.
Bangaren Sai Mai Gaskiya kenan, waɗanda waɗansu masu kishin tafiyar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ke ɗaukar nauyin kawo muku a kullum a cikin wannan shiri na Turbar Demokradiyya. Masu kallon mu tare da sauraron mu, kuna iya kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri Turbar Demokradiyya ta hanyar turo sakonninku kan irin abubuwan da ke faruwa a siyasance a jihohinku, ƙananan hukumominku, garuruwanku da ma ƙasashenku da kuke kallon wannan shiri na Turbar Demokradiyya. Za ku iya turo sakonnin naku ne a shafinmu na Facebook Turbar Demokradiyya. Za kuma ku iya kallon shirye-shiryenmu da suka gabata a shafin YouTube, suna nan mun jibge a gare ku. Da haka zan ja labulen wannan shiri a yau. A madadin waɗanda suka taimaka wannan shiri na Turbar Demokradiyya ya zo ƙarshe, ni Ɗahiru Ahmad na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah sake haɗa mu.